Gwamnatin Jamhuriyar Nijar za ta sauya dokokin shafukan sadarwa na zamani. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta buƙaci a binciki rikicin Natasha da Akpabio. Majalisar ECOWAS, wato ta haɗin kan Afirka, za ta sake aike saƙo na wakili ga Mali da Nijar da Burkina Faso, yayin da ƙasashen su suka fita daga cikin ƙungiyar. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran. Ministan sadarwa na Jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa duk wani shafi kamar irin su WhatsApp ko Facebook da wani dai abin da ya danganci hanya ta sadarwa, in dai mabiyansa sun zarce 50 zuwa 100, to lallai yana buƙatar dole sai ya yi rijista a hukumance domin ci gaba da aiki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan kenan. Daga Najeriya, mataimakin shugaban majalisar ta Najeriya, wato Barau Jibrin Maliya, ya sanar da cewa lallai za a kafa kwamitin, za a tura kwamitin da zai sasanta tsakanin ƙasashen guda uku da suka fita daga cikin ECOWAS, wato Burkina Faso da Mali da Nijar, domin hakan shi zai tabbatar da sasanci tsakanin ƙasashen cikin salama, domin a nuna musu mahimmancin zamansu a cikin ƙungiyar ta ECOWAS. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Kada ku manta, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana comment domin jin ra'ayoyinku, sannan ku danna mana like. Mun gode.